Ina ruwanmu da wani mutum Ibnu Taymiyya? Katan banza ne, ba ma buƙatar sa. Ina ruwanmu da wani Ibnu Taymiyya? Ko ka zo kana gaya mana wai Albani ya ce, Usaimin, waɗannan diyan iskan gari ne. Ina ruwanmu da su? Ina ruwanmu da wani Albani, Albanin banza? Ina ruwanmu da wani Ibnu Taymiyya, wani Ibnu Taymiyan banza? Ina da Maliku zan kalli Ibnu Taymiyya? Waye Ibnu Taymiyya? Ina da Abu Hanifa, ina ruwana da Ibnu Taymiyya? Ina ruwana da Albani? Waɗannan duka kawai ni na ɗiban su, su wani Bin Bazu, su Usaimin, wannan mutanen banza kawai.
Ribar ka kira mai girma wajen wasu, ka la'ance shi, sun yi amfani da wannan sun kira mai girma wajen ka sun la'ance shi. Ribar me kaci? Ribar me kaci da kai wannan? Surakin uwa, don Allah mu koma hayyacinmu, mu koma hayyacinmu, mu girmama mashair ɗin mutane. Idan mun san mutane suna ganin girman wani, to mu zama muna da ladabin mu'amala da wannan wani. Ba wata riba. Sannan kuma idan wani ya zagan maka mai girma a wajenka, ka zagi mai girma a wajensa, ba fa abin da aka yi sai an yi zagi biyu. Ba abin da aka yi sai an yi zagi biyu, an yi zagi an ƙara zagi. Shi kuma zagi biyu ba zai samar da yabo guda ba. Saboda yan uwa, don Allah mu kula da wannan, mu hazzaba harshenmu. Kuma shi addini da malanta ba yana ginuwa akan me suka yi mun ba ne irama, yana ginuwa akan kowa ya yi mu'amala da irin tarbiyyansa. Abin da yake faruwa daga dukkan ɓangarora, ka zaɓi ɗauko manyan bayan Allah da sun shekara ɗaruruwa da barin duniya, ko ba su duniya, ko ba suna da zukatan da suka ɗamfara da su miliyoyi a cikin jagororin musulunci, su zama su ne ma'auninka, wato wanda kai kake ƙoƙari ka ci mutuncinsu don ka musguna wa rayayyu, ka musguna wa rayayyu ta hanyar ɓatanci ga waɗanda suka gabata. Mutuna yan uwa, in dai musulunci muke wa, itace fa da ƙasa da laka, itace da laka, Allah subhanahu wa ta'ala ya hana zaginsu don toshe zari'ar kada masu ganin girman itace da lakan nan su amfani da wannan dama su fanshe a cikin mai girma gare ka. Wato a cikin lamarin Allah subhanahu wa ta'ala, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahum thumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Idan har Allah subhanahu wa ta'ala zai hana ɓatanci ga laka gunki, ga itace sassaƙaƙƙen gunki, saboda kada mai ganin girman wannan gunki ya ɗauki wannan zari'a, to yanzu kai mene ribar ka? Wannan shine addini. Idan aka cutar da kai, za ka mai da martani, to ka mayar da ba mai kyau kawai ba, ba da cuta ba, ba da mai kyau ba, a'a, ka mayar da mafi kyau, ka mayar da mafi kyau. Wannan mayarwa da mafi kyau in an cutar da kai shine ihsani, shine ihsani. Sai ya zama wanda yake cutar da kai, wanda yake kinka, wanda yake adawa da kai, sai ya zama kaman wani majibincin lamarin kamar musulunci. Sani kowa yana bayar da haƙiƙansa ne lokacin da aka gwada shi.